بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الكرام وذريته الطيبين وأزواجه الصالحات ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 14 ga watan Sha'ban shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Fabrairu na shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau wannan yini na Asabar, a daidai wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, akan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Za mu ci gaba da karatu ne a cikin wannan littafi na wato Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Wannan dausayi ne na bayan Allah salihai daga cikin zantukan shugaban manzanni. Wato zantukan shugaban manzanni shine ya samar da dausayi kuma horarrun bayan Allah salihai tun daga lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa lokacin da Allah zai gaje ƙasa da kuma duk abin da ke cikin ƙasa. Muna cikin wato babun raja, babun da yake yi nuni ga wasu zantuka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke kwaɗaitar da bawa ya zamanto wato mai kwaɗayi a wurin Allah, mai kuma tsammani a wurin Allah, wanda yake baya ɗebe ƙauna, wanda yake wato abinda Turawa ke cewa yana da hope na samun rahamar Allah, na samun duk wani abin da Allah ya yi tanaji a gobe kiyama. Yana da hope zai samu, kuma yana da ƙarfin gwiwan cewa Allah ba zai azabtar da shi da wannan gida na horo da ya yi tanaji ba. To wannan da abin da yake karantar mana kenan. Ko da an samu bawa da laifi, wato tuba da yake yi, in dai tuba ne da yake tsantsar tuba, tana ainihin tabbatar da hakan gare shi. Hasali ma sai Allah ya ce dama ku bayi babu yadda za a yi ku tsiraita daga zunubi, dole ne sai kun yi zunubi, ku dai zunubi ku yi istighfari. Ma'ana dai kada a doge akan wani aiki wanda Allah ke kin wannan aikin. Amma ku ba mala'iku ba ne ba, dole ne sai an same ku da zunubai. To wannan abu ne da zai sa bawa ba zai zamanto cikin tashin hankali ko wayo wayo ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya furgita mutane, baya tsoratar da su. Mun fahimta ai ko? Baya yin irin kamar na wa'azin nan wanda za a ga cewa musamman a nan arewa, za ga cewa salo irin na wa'azi na nan arewa, za ga salo ne na kullun cikin tsoratar da mutane ake, kullun cikin firgita su ake. Su kuma salo na mutanen kudu kullum nuna ma mutane ake yi ai babu matsala. To duka gaba ɗaya sai mu haɗu mai koyi da abin da ya tabbata daga musulunci da kuma abin da Ƙur'ani ke nuni. Ana tsoratarwa kuma ana kwaɗaitarwa. Za ga duk inda Allah ya tsoratar, to a ƙarshe kuma zai kwaɗaitar. Ba ta inda zaka ce kai ka rasa inda zaka yi, sai Allah ya kwaɗaitar. Wannan biyun ake so da a dinga haɗawa. Za mu tashi akan hadisi na 425 a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin, ƙarƙashin wannan babun raja. قال الإمام النووي رحمه الله ونفعنا الله بعلمه. Yace wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara mishi yarda ya ce, kunna qu'udan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance zaune tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ma'ana Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma, kuma a tare da mu lokacin da muke zaune din akwai Abubakar da Umar, Allah ya da su, fi na farin cikin wasu jama'a.
Qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min baini azhurina, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya tashi daga cikin mu. Fa abta alaina, ko da ya tafi wurin dawowa sai ya jinkiri. Fa khashina an yuqtata dunana, sai muka ji tsoro cewa muka firgita cewa kada dai ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallama an tare shi ne, an tsare shi ne, ko an kama shi ne wanda ya gaza isowa inda muke. Fa fazi'ina, sai muka firgita. Fa kumna, duk muka tashi. Fa kuntu awwala man fazi'ani, ne farkon wanda ya firgita. Fa kharajtu abtaghi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na tashi na fita ina neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta ataitu ha'itan lil ansar, har sai da naje wata gona ta mutanen Madina. Wa zakara al hadith, Abu Hurairah ya ambaci wannan hadisin bi tulihi, da tsawon shi, ila qawliha, inda ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Abu Hurairah ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A inda Abu Hurairah ya gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga abin da manzon Allah ya faɗi ma Abu Huraira wanda zai sanya wa mutane su zamanto cewa sun rayu cikin wato farin ciki ba cikin razana ba. Ya ce: idza Abu Huraira, ka tafi, faman laqita, duk wanda ka haɗu da shi, wara'a hadha al-ha'id, a bayan wannan gona, yashhadu an la ilaha illallah, ya tabbatar da ba wanda ya cancanta a mai ibada sai dai Allah kaɗai ya cancanta da a mai ibada. In ka samu mutumin da abin da ya yarda da shi kenan, da abin da yake yin addini kenan, mustaiqinan biha qalbuhu, kuma zuciyar shi ta sakankance, zuciyar shi ta kwanta da haka, hakan ya kwanta mai cikin zuciya, fa bashiru bil janna, kai mai bishara cewa dan aljanna kake. Wanda duk ka gan shi ka mai bishara ka ce kai ɗin nan dan aljanna ne, duk wanda ka gamu da shi a bayan wannan gonan. To kaga shi yasa Imam Nawawi ya kawo ire-iren wayannan hadisin dan ya nuna wato abin da zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ɗauke da shi na jawo mutane jika, ba na korarsu ba. Amma akwai wasu mutane da ake ce musu khawarij. Su khawarijawa takensu shine kafirta mutane, kafirta shugabanni, da kafirta mutanen da suke ƙarƙashin shugabancin shugabanni. Saboda shugabanni na zalunci sai suke kafirta su, saboda mutane sun yadda ana zaluntar su, ba su ɗau makami sun kashe shugabannin ba, su ma sai suke kafirta su. Su wayannan khawarij din duk wani laifin an yi kawai sai su ambaci kafirci kai. To kaga wannan yana nuna musu cewa to ba a musulunci suka samu wannan ba, su dai nemi inda suka samu shi. Addinin musulunci ba abin da yake yin nuni zuwa gare shi ba kenan. To wannan abu ne mai matuƙar falla. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Sai hadisi na gaba ya ce wa anna Abdullahi ibn Amr ibn al-As, daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhuma, Allah ya da su, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam tala qawla Allah azza wa jalla fi Ibrahim sallallahu alaihi wa sallam. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya karanta faɗin Allah Maɗaukakin sarki wanda ya buwa ya girmama game da Annabi Ibrahim, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yake cewa shi maɗaukakin sarki yana mai ba mu labarin abin da Annabi Ibrahim yake faɗi: Rabbi, ya Ubangiji na, innahunna, lalle gumakan nan, adlalna kathiran minan nas, sun batar da mafiya yawan mutane, mafiya yawan mutane sun an waye gari sun zama mushrikai. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafiya yawan su ba su yi imani da Allah ba, sai ka same su shirka suke, ba su yi imani da Allah ba. Kaga sun zama yan wuta kenan. To shine Annabi Ibrahim yake addu'a: ya Allah, su dai wa'annan gumaka sun batar da mafi yawa daga cikin mutane, mafi yawa daga cikin mutane bautar gumaka suke yi, bautar shaidan suke yi, kafirci suke yi. Faman tabi'ani, amma duk wanda ya bi ni akan wannan addini da nake yi, ya Allah, fa innahu minni, wannan daga gare ni yake. Wa man asani, amma wanda ya ƙi bin wannan addinin da na zo da shi, ya saba min, fa innaka ghafurur rahim, ni dai ba abin da zan ce sai dai cewa kai mai gafara ne ko mai jin kai ne kai. To manzon Allah ya karanta wannan faɗin na Allah subhanahu wataala game da Annabi Ibrahim.
Wa qawli Isa sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗin Annabi Isa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin a gobe kiyama, bayan duka Allah ya tara aljanu da mutane, Allah ya tara dabbobi, Allah ya tara halittu na farko har zuwa na ƙarshe, babu wani wanda zai faku. Duk wanda Allah ya halicce shi ya zo wannan duniya, sai Allah maɗaukakin sarki ya tayar da shi a gobe kiyama. Kuma duk aikin da wannan bawan ya yi, sai wannan aikin ya yi tasiri a kan shi, ko dai wajen shiga aljanna ko kuma wajen shiga wuta. Kowa zai zo, babu wanda zai faku. To wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, a lokacin da Allah yake cewa ya ka Isa dan Maryam, anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ne kake cewa mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata abun bauta, amma ku aje Allah shi ka ku bauta mai, mu kuma man bauta. Ma'ana sun yi kira zuwa ga ama a musu bauta, ya yi kira zuwa ga a yi mishi bauta da mahaifiyar shi, kai ne kai kira da ai haka. Shine Annabi Isa ya ce qala subhanaka, ya ce a tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, in kuntu qultu faqad alimta, har in na faɗa haka hakika ka sani, ta'lamu ma fi nafsi, domin ka san abin da ke raina ya Allah ka sani, wala a'lamu ma fi nafsik, ni ko ban san abin da ke cikin ranka ba. In gane ko? Abu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin da abin da yake gaibi. To shine sai ya ci gaba da cewa, wanda wannan ayan ne aka kawo wannan, in tu'azibuhum, wa'annan bayan da suka riƙe ni da ni da mahaifiyata abin bauta koma bayan Allah, idan ka yi musu azaba fa innahum ibaduk, to bayin ka ne su in kai musu azaba. Wa in taghfir lahum, idan ko ka gafarta musu, ka yafe musu da abin da suka yi, fa innaka antal azizul hakim, to lalle kai ne mai buwaya kuma kai ne mai cikar hikima akan da abin da ka ɗauka kai. To farafa ya dai, sai ya daga hannayen shi biyu, wa qala, yake cewa Allahumma ummati ummati, wa baka. Manzon Allah sai ya daga hannayen shi guda biyu a lokacin da aka yi magana game da abin da ya shafi zancen Annabi Ibrahim da Allah ya hakaito, da kuma zancen Annabi Isa, wanda kuma an yi magana kan abin da ya shafi shirka, wanda yake nunin da idan an mutu aka dawama cikin wuta, da kuma ainihin aikin da gumaka suke yi da aikin da shaidanu suke yi, masu bautan wani Allah, masu mancewa da Allah, cewa duk 'yan wuta ne matuƙar sun mutu haka. Shine yake cewa ya Allah, al'ummata, al'ummata, ka taimake su, ka ɗora su akan shari'a, al'ummata. Wa baka, manzan Allah yayi kuka, domin abin da manzan Allah ya sani, idan da mun san shi to da kukan mu sai ya fi nashi, da kuma dariyar mu bata kai tashi ba. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah wanda ya buwa ya girma mai ce ya Jibril dhhab ila Muhammad, ya kai Jibril, tafi wurin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a dinga yi ƙoƙari, in dai an ambaci suna Muhammad ana nufin manzon Allah, ba ni ko kai ba, to kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rabbuka a'lam, Jibril yake cewa amma mahaliccinka shine mai sani fiye da kowa. Fasalu, ka tambaye shi, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma yubki, me yasa shi kuka? Kai mai wannan tambayan. Fatahu Jibril, Jibril ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labarin abin da ya faɗi, wa huwa a'lamu, alhalin shine mafi sani. Fa qala Allah ta'ala, sai Jibril ya ce ya Jibril, ya kai Jibril, idhhab ila Muhammadin faqul, ka tafi wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka faɗi mishi, inna sanurdika fi ummatik wala nasu'uk. Mu dai, ma'ana Allah ya ce ni da nake mahalicinku gaba ɗaya, wanda babu mai shiga aljanna sai na yadda, duk wanda kuma kaga ya shiga wuta na ƙi yadda ya shiga aljanna ne, na ce wuta yayi. Ba wanda ya isa ya kai wani wuta sai ni, ba wanda ya isa ya kai wani aljanna sai ni. Ina wanda suke yaudaran ku cewa wani zai kai ka aljanna? Ƙarya ce, ƙarya ne, maƙaryaci ne. Babu mai kai wani aljanna sai Allah, babu mai kai wani wuta sai Allah. Allah kaɗai ne kilishi. Babu mai cewa abu kaza halal ne sai Allah, babu mai cewa abu kaza haram ne sai Allah. Wani in ya ce halal ne, ba ruwanka, kada kai aiki da wannan maganan. Duk wanda ya ce wani abu haram ne, ba ruwanka, kada kai aiki da wannan maganan. Mun fahimta ai ko?
Yace saboda haka lalle ni zan yi abin da za ka yarda game da al'ummarka, ko ba za mu yi abin da yake cin zarafi a gare ka ba, ba za mu yi abin da yake munanawa a gare ka ba. Wannan hadisin rawahu Muslim, Muslim ya rawaici wannan hadisin. To kaga shi ma wannan an sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama raja, kuma an cire ma Annabi sallallahu alaihi wasallama damuwar da ta sa har sai da yayi kuka. Sai hadisi na gaba, wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu annahu qala, daga Mu'adh dan Jabal, Allah da shi, ya ce: kuntu ridfan nabi sallallahu alaihi wa sallam ala himar, na kasance goye a bayan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akan jaki. Ma'ana manzon Allah ya hau jaki sai ya goya ni akan jakin. Mun fahimta ko? Manzon Allah ya hau jaki sai kuma ya goya ni akan jakin. Na kasance wato haka. Wannan dan ya nuna mana tawazu'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah yana hawa jaki har ma yayi goyo, dan ya nuna mana falalan haka. Faqala, sai ya ce: ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, hal tadri ma haqqullahi ala ibadi? Shin ka san menene haƙƙin da Allah ke da shi akan bayi, wanda haƙƙi ne na Allah akan kowane bawa, mace ko namiji? Ka san haka? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Kuma ka san menene haƙƙin dukkan bayi akan Allah? Amma nan za mu ji wani irin bayi, ma'ana mazansu da matansu, cikin waɗanda suke ɗin bayin Allah ne, ba masu bautar shaiɗan ba. Nan bayin da ake nufi bayin Allah, ba masu bautar shaiɗan ba, ba masu bautar san rai ba, ba masu bautar shehunnai da waliyai ba, a'a, wanda suke bautawa Allah shi kaɗai. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai ce ni dai abin da nake faɗi, Allah da manzansa ke da wannan sanin. Ban san menene haƙƙin Allah akan bayi ba, ko ban san menene haƙƙin bayi akan Allah ba, amma abin da nake da sani, Allah da manzansa suna da wannan sanin. Abin da ya faɗi kenan. Qala, sai ya ce mishi, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam: fa inna haqqallahi ala al-ibadi an ya'budu. Yace to haƙƙin Allah akan bayi shine su yi mishi ibada, duk wani nau'i na ibada shi kadai za su yi ma, wala yushriku bihi shay'a, kuma kar su saki su hada ibada Allah ga wani Allah. Abinda Allah kadai ake ma, kar su wa wani Allah. Abinda wurin Allah ake nema, kada su nema a wurin wani Allah. Ma'ana idan an nema a wurin Allah, an kaɗaita Allah. Idan an nema a wurin wani Allah kuma, an yi shirka. To kar su sake su shirkan, su nema a wurin Allah shi kadai. Duk wani nau'i na ibada su yi shi ga Allah. Wa haqqul ibadi ala Allah, sai kuma haƙƙin da bayi suke da shi akan Allah, Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, cewa kada Allah ya azabtar da wanda bai haɗa shi da kowa ba wajen yin ibada. Duk wani nau'i na ibada shi Allah kaɗai yawa, bai yi ta ga shehunnai ba, bai yi ta ga waliyai ba, bai yi ta ga annabawa ko mala'iku ba, ko kayayyakin sama na ainihin sammai da kayayyakin sama na ainihin rana da wata da taurari. Yayi ne kawai ga Allah, ko kayayyakin ƙasa na itatuwa da duwatsu da ruwa ko dabbobi ko mutane, a'a, bai yi wa kowa ba, Allah kaɗai ya nufa wajen yin ibada shi. Wani Allah ko ba abin ibada ba ne ba. To shine sai ce to haƙƙin su irin wanda suka yi wannan tsarewa shine kada Allah ya azabtar da su. Duk wanda bai shirka ba, Allah ba zai azabtar da shi ba. Kaga wannan abun ƙauna ne kenan. To ya labarin fa maganan yawan ayyuka na falala, yawan ciyarwa, yawan ayyuka na alheri da ake tarawa wanda suke ƙara nauyi? Kawai maganan shirkan kawai ake kallo, ya zamanto mai ibada ne bai yin shirka, Allah ba zai azabtar da shi ba, ko da ko bai yi wa'annan ayyukan waɗanda suke zama kwalliya ba. To abin da hakan yake nunawa kenan, ko da ya kasance babu abin da ya yi sai dai iyakan abin da aka farlanta mishi. Kamar yadda wannan da ya zo wurin Annabi yake cewa menene kaza, duk in manzon Allah ya yi mai bayani sai ce to ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Aka yi ta yi, shine manzon Allah yake cewa wannan inda ya tabbatar da haka, lalle dan aljanna ne, ya ci nasara inda ya yi gaskiya ga abin da ya faɗi. To wannan abin da manzon Allah ya faɗi mishi kenan, wannan magana mai daɗi. A shi kenan babu wani tsorata, babu wani razana ko firgita. Fakultu, Mu'adh ya ce, ni kuma sai na ce: ya Rasulullahi, ya manzan Allah, afala ubashirun nas, shin bana ba mutane wannan labari mai daɗi ba?
Qala la tubashshirhum, manzo Allah ce kakka musu bishara da wannan maganan da ka ji daga gare ni, fa yattakilu, sai su rauni. To shine din da ruwayoyin na da yawa, aka ce Mu'adhu dan Jabal ya ɓoye wannan zancen bai faɗi ba. To sai dai gab da san da ya ga mutuwa ta zo mishi, sai ya ji tsoron kada ya ɓoye ilimi bai sanar da mutane ba, sai ya bada dan tsoron kada Allah ya kama shi da laifin ɓoye ilimi. Lokacin da mutuwa ta zo mai yake ba da labarin wannan hadisin, shi Mu'adhu bin Jabal. To kenan abin da manzon Allah yake so a samu cikin sabon shi an samu. Shi yasa sahabban shi duk abin da ake buƙata na tsayuwa da jajircewa da yin aiki sun yi. Duk abin da kuma suka ga manzon Allah yake yi sun kwatanta shi gwargwadon iyawansu, komi wahalar shi sun tsaya iya tsayuwa, sun yaƙi tare da shi saboda Allah. To wannan shi yasa dan manzon Allah ya tabbatar musu da gabatuwarsu, shi yasa ce kaka ba su wannan labarin. Shi yasa sai ya zama cewa bai ba da wannan labari ba sai da yake gab da mutuwa sannan ya ba da wannan labari. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Wannan hadisin duka ruwaya ce daga Mu'adh dan Jabal da ke cikin Bukhari da Muslim. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhuma, daga Albara dan Azib, Allah ya yarda da shi, Allah ya yarda da su, ma'ana shi da mahaifin shi dukan su sahabbai ne. An Nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qal, daga annabi tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce, al muslimu idza su'ila fil qabri, lalle ne duk musulmi idan an tambaye shi a cikin kabari, ma'ana kowanne daga cikin mu in dai ba ka kayi mutuwar shahada ba ne ba, mutuwar da ake ce mata shahada, Allah ya karɓe ka a matsayin kayi mutuwa a hanya ta ɗaukaka Allah subhanahu wa ta'ala, kamar wanda ya tafi domin ya yi kira zuwa ga Allah aka kashe shi a wurin wannan kiran, ko ya zamanto cewa daula ce ta musulunci muke, sai shugaban wannan daula ya yi umarni da aje a yaƙi kafirai bayan an kira su zuwa ga addinin musulunci sun ƙi karɓa, bayan an kira su da su biya jizya sun ƙi karɓa, sai ya zamanto musulmi na da ƙarfi na a yaƙe su. Amma kamar a halin yanzu da ake ciki jama'a, irin wannan jihadin babu shi yanzu. Mun fahimta aiko? Jihadi kashi biyu ne. Akwai jihadu talab, jihadi na nema, ma'ana shine jihadi na nema shine irin wanda manzon Allah ya yada addini da shi bayan ya riga ya yi hijira zuwa garin Madina. Irin jihadin da manzon Allah ya yi sunan shi jihadu talab, shine abin da ake yi mataki uku ne: ko dai ku musulunta, ko ku bayar da jizya, ko kuma mu yaƙe ku. Wannan ana yi ne idan ya zamanto cewa musulmi na da ƙarfi fiye da ƙarfin kafirai ko daidai da ƙarfin kafirai, shine ake yin wannan. Amma a halin yanzu akwai abin da ake ce mishi jihadu difa. Shi irin jihadin da yanzu ya wajaba akan musulmi shine idan kuna zaune sai kafirai su faɗo muku da yaƙi, kuma za ku iya kare kanku, to shine wannan an yadda da ku tsaya ku kare kanku, kamar yadda ya faru a ƙasan Afghanistan lokacin da ainihin tarayyar Soviet wanda suke kafirai arna suka faɗa ma ainihin garin musulmi. Dukkan malaman musulunci wanda a yau 'yan ta'adda irin 'yan Boko Haram, irin ainihin 'yan ISIL da sauran duk irin masu zafin kai wanda suke fassara addini bai-bai, suke zargin su da cewa malaman gwamnati ne, suke zargin su da cewa malamai ne waɗanda suke suna jin tsoron hukuma da duk wannan abun, wayannan malaman duk suka ba da fatawa a nan ƙasar Saudiya, aka ba da fatawa akan cewa duk wasu musulmi da suke makotaka da ainihin wato ƙasar, duk wanda zai iya kai kanshi zuwa ƙasar Afghanistan a tafi a yi jihadi domin a yaƙi wa'annan kafirai, domin a yaƙi wa'annan kafirai, ma'ana tarayyar Soviet. Kuma aka yi wannan yaƙin, aka ci nasara a kansu. Abinda suka so su yi ba su samu ba. A ƙarshe sai fita suka yi bayan kuɗin da suka kashe mai yawa a ƙasan. To sunan wannan jihadi irin na difa'i, ma'ana an kawo muku hari ku kare kanku kenan. Ba a yarda da ku tsokana ba, ba a yarda da ku tsokana ba. Kamar tsokana shine irin yanzu yanda Hamas suka yi tsokana, kaga wannan tsokana ne, ba a yarda da a yi ba. To amma yanzu da za a ce ana zaune lafiya, irin yadda Isra'ila ke yin ta'addanci, Irin ta'addancin da suke, sai su faɗa ma Falastinawa, kuma suna da halin kare kansu, to an yarda da cewa su ɗauki makami domin su kare kansu. To amma yanzu sharrin da aka yi mun sani, saboda mulki tun a wancan lokaci, sanda tun kafin lokacin yaƙin duniya na biyu, wannan zance ne mai tsawo, sharrin Yahudawa da ya yaɗu a duniya. Daga cikin sharrin Yahudawa da shi kan shi Hitler ya hanga, ya hanga wani tsari da suka fito da shi na tsare-tsare iri-iri na yadda za su mallaki duniya, da magana ta cewa nizamul alamul jadid, ma'ana New World Order da suka kirkira, da abubuwan duk da suka yi ciki akwai kirkiro maganan tarayyan wato Turawa da aka yi na wannan NATO, ciki akwai maganan kirkiro wannan maganan United Nation da aka yi, da dai duk sauran abubuwa da aka yi, ta inda zai zamanto cewa kawai burin da ake yanzu ma an sa ɗan ba ne. Kai a tunaninka shugabannin ƙasashe duk da ake da su kantomomi ne. Shugaban ƙasan yana nan shi ne wanda yake ainihin wato yake ƙarƙashin jagorancin Yahudawa. To shugaban ƙasa yanzu na sosai a duniya guda ɗaya ne, duka sauran kawai wa na suna ƙarƙashin wannan mulkin ne. Duk wannan shi ake tafiya a hankali ne, kuma ana amfani ne da wata dama a yanzu, damammaki iri-iri ne kafin a kai ga ainihin iyayen da suke su ɗin. To wannan ne dalilin da yasa Hitler sai da ya fada ma Yahudawa, ya kashe su da yawa. To a ƙarshe da suka zo ɗin su Yahudawa, sai ya zamanto cewa suka saman ma da kansu wurin zama, ta inda rana guda aka zo aka tarwatsa mutanen da suke daidai wajen wannan Kudus inda Isra'ilan suke so aka ba su, aka ƙwace gidajen da ya kamata a ƙwace, aka ban mutane cikin wahala, cikin kunci. Tun daga wannan 1948 har zuwa yau ake cikin wannan. Wasu daga cikin ma Larabawa da suke makotaka da ƙasashe sun yi saranda, wasu ma kaman cewa suke yi, kai mu jira a gama kashe wannan Falastinawan, inda an gama kashe su alabashi sai a zauna lafiya a ci gaba da rayuwa. Wasu kamar haka suke kallo ma, mu jira kai a gama kashe su, babu yadda za mu yi, mu dai mun shiga yaƙin nan ba iyawa za mu yi ba. Mun yi a 1967, domin mai Larabawan sun fito sun yaƙi da Turawa a 1967, sun yaƙi da Yahudawa kai a 1967. Isra'ila shine ake cewa yaƙin kwana 6, yaƙin kwana 6, inda ya zamanto cewa duk ta bi ta tattalle duk ainihin wato ta bi duk ta mammare su, duk kowanne aka buge su na ƙasashen Larabawa. To yanzu mafi yawancin ƙasashen Larabawa so suke ya za a yi a ci gaba da yin hulɗa da ainihin wannan Isra'ilan. To amma bari kawai mu gani a dai gama da Falastina, da an gama da su shikenan ma taho da a yi abu kusan kaman haka hakan yake fassarawa. To ala kulli halin, abin da muke cewa yanzu ba Falastine ya riƙe makami a duniyance sunan shi dan ta'adda, saboda riƙe makamin da ya yi. Kuma Isra'ila a cikin kowane irin hali ne tana da dama kawai na ce cewa a cikin Falastina nan duniya dai kun sani akwai 'yan ta'adda ko, to muna zuwa ne da makamai na dalma da muke ruwan wuta don mu koro wa'annan 'yan ta'addan, ko da ya kai ga cewa sun kashe yara ƙanana, sun kashe mata, sun kashe tsofaffi, sai a ce to ai suna da uzuri, suna da hanzari akan wannan aikin da suka yi. 'Yan ta'adda kun san masifar su, kun san bala'in da suka kawo, su ake bi ake nema. To irin yadda duniya ta kasance kenan. Shi yasa zaka ji duk yadda za a yi, ko a yanzu da ake kira cewa a dakatar da wannan yaƙin, ita ainihin Amerika da ta kawo Isra'ila ta biyu, dama Isra'ila Amerika ce da kuma nan ita Isra'ilan. To su dai wannan Yahudawan ba su yadda, suka ce ba su yadda da a tsayar da wannan yaƙin ba, alhalin ko ana kashe yara, ko ana kashe farar hula, ana kashe masu rauni, duk irin wayannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya kare mu da karewar shi. To shi yasa kawai abinda ake nuna irin wannan jihadin sunan shi jihadu difa, jihadi na ku kariya idan kafirai sun faɗo muku kenan. Wannan abin da ake nunawa kenan, sai dai in ya kai ga an ci galaban ku. To kamar irin yadda duk aka yi kenan mu a nan lokacin da aka zo maganar mulkin mallaka, ai ba zuwa kawai suka yi aka mika hannu muka ce dama jiran ku muke yi, fafatawa aka yi, amma saboda ƙarfin da suka fi, shi yasa iyayenmu can da kakanni su suka ga irin wutar da suka gani, domin shi bature ba da ƙarfe yake yaƙi ba, shi da dalma yake yaƙi.
Sanda ya taho, ya taho da dalma, mu kuma da ƙarfe ake yi, ko dai maka ko dai takobi ko mashi. To sanda ya zo, wutar da aka ji ba kaɗan wani ba, shi yasa aka mika kai ga irin halin da aka kasance. To duk da wannan shine duk abin wato lura. Wannan ne dalilin da malaman musulunci suka ce to a halin yanzu babu daman a ce musulmi su ce za su faɗa ma ainihin wato kafirai da yaƙi, sai dai in an faɗo muku ne ku kare kanku. Wannan a mataki na ƙasa kenan. Wannan abin da hakan yake nuna kenan. To kaga kenan nan in mun koma da wasu abubuwan da ake yi, wannan kamar rikice-rikicen da ake yi a nan Najeriya, wannan za mu ce faɗa ne kawai na ƙabilanci, faɗa ne na ƙabilanci, ko faɗa ce na ƙiyayya dan wannan yana wani addinin da ni ba shi nake so ba na aka kawo wannan. To duk wannan yana hannun wato gwamnati, ita ce za ta tsawatar akan wannan. Amma wannan ko kaɗan ba a kiran shi da sunan cewa an yi jihadi, domin jihadi yana kasancewa ne a ƙarƙashin shugaba na musulmi wanda yake jagoran ƙasa gaba ɗaya, wanda zai ce ta yi nan, ta yi nan. Kaga yanzu wannan abubuwa da ake na Boko Haram duk ƙarya ce. Wannan ba addini ne irin addinin da manzan Allah zo da shi ba. Ana nan a ɓoye a rami, a je a kai hari, a dawo a shige cikin rami. Haka manzan Allah yi? Manzan Allah a sarari ne abin shi. Shi yasa sai ka kai tukuna sannan da a fito da ayi. To duk wannan suna daga cikin abubuwan da yawan ambata su in munasaba ta zo yake da amfani don mutane su gane da kyau. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To wannan hadisin muttafaqun alaihi ko an wannan hadisin abin da yake faɗi kenan ko? To shine sai yake cewa idza su'ila fil qabri, musulmi idan an tambaye shi cikin kabari, yashhadu an la ilaha illallah, wanda yake ya tabbatar da ba wanda ya cancanta a mai ibada sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kuma Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi manzon Allah ne, fa zalika qawluhu ta'ala. Duk musulmin da aka mai tambaya ya iya amsa wannan tambayan, wannan shine daidai da faɗin madaukakin sarki, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah yana tabbatar da wanda suka yi imani, bil qawli thabiti, da tabbataccen zance, shine yana tabbatar da su ta hanyar wato la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fil hayatid dunya, a nan duniya. Allah yana taimakawa, yana karfafawa, yana tabbatar da duk waɗanda suka yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah yana sa musu ƙwarin gwiwa, duk wahalar da ko suke ciki Allah zai tabbatar da su akan wannan. Akwai irin ƙasashen da sun hana ma addinin musulunci, ba a yarda da addinin musulunci ba, kamar irin ƙasar Bama da duk sauran irin wannan. To amma musulmin da suke kan musuluncin ba dainawa suka yi ba, suna nan suna yi. To Allah yana tabbatar da su a nan rayuwar duniya, wa fil akhirah, da kuma lahira Allah yana tabbatar da su. Ma'ana shine da zarar mutum ya mutu ya kwanta cikin kabari, tun kafin waɗanda suka rufe shi su juya, za a mai tambaya, za a tayar da shi. Mala'iku biyu za su tayar da shi, suna masu mishi tambaya. Tambayoyi huɗu za a mishi. Man rabbuk, waye mahaliccinka kuma abin bautanka? Wa man nabiyuk, wane ne annabinka wanda aka aiko zuwa gare ka? Sannan wa ma dinuk, menene addininka, wani addini ka yi? Wa ma amaluk, kuma yaya aikin ka yake? Wannan abubuwan huɗu sai an mutum tambaya. Ko me kake cewa game da Annabi Muhammad, me matsayin shi a wurinka sallallahu alaihi wasallam? Duk sai amma mutum wannan tambaya. To amma Allah subhanahu wataala yana tabbatar da muminai sai ya amsa wannan tambayan. Wanda ya mutu ranar Juma'a ko ya mutu kamar yanzu wannan daren sunan shi daren Lahadi, ya mutu yau da daddare wayewan gari Juma'a, ko ya mutu a ranar Juma'a, shi ba za a yi mishi wannan tambayan ba, shi ma ya sha. Da wanda ya mutu a ƙarƙashin yaƙi fi sabilillahi, yaƙi ingantacce, ba yaƙi na 'yan iska ba, yaƙi tabbatacce ba na 'yan iska ba, tabbatacce shine wanda yake yardajje a musulunci. Mun fahimta ko? Kaga shi ma ba za a yi mishi wannan tambayan ba. Da wanda yake kan hanya ta daidai, yake kiran mutane zuwa ga Allah, akan wannan hanyar aka kashe shi, kaga shi ma ya kuɓuta dan ya mutu fi sabilillah. Da wanda ciwon ciki ya murɗe shi, da wanda ya mutu cikin gobara, da matar da wurin haihuwa ta mutu, da wanda ya mutu cikin ruwa, kaga duk sun sha daga wannan tambayan. Waɗanda suke muminai sun kuɓuta, Allah ya ɗauke musu wannan zafin raɗaɗin da suka yi fama da shi.
Ya sa Allah ya yi musu sauƙi, to ba za a musu wannan tambayan ba, don wannan tambayan bala'i ne, ba kankanin bala'i ba ne ba. Shi yasa yake da kyau in kun rufe mutum sai kun ɗan dakata, kuna ta addu'a, ya Allah ka tabbatar da shi, ku ta addu'a, Allah ka tabbatar da shi, ya iya tunawa, ya iya faɗi. Domin mutum idan ya mutu kaman kare yake. Kaman ka ga yanzu kare da kai kiwon shi, akwai wani abu da ake yi, an ce idan suka ɗaga shi ne suka rafka kanshi da ƙasa, shi na memorin ya tafi. Kai da kake mai gidan shi ya manta da kai, to kai ma idan yanzu duk ka mutu, duk wani abin da ka sani duniya ya tafi. To amma imanin nan naka shine sai Allah ya tabbatar da kai, sai ya tabbatar da kai ka iya amsa wannan tambayan. Saboda haka abu ne mai tsoro, yan uwa musulmi, mu ta addu'a da Allah madaukin sarki ya tabbatar da mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kuɓutar da mu. Sai hadisi na gaba, wa Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya yarda shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, innal kafir, lalle shi kafiri, idza amila hasana, idan ya aikata kyakkyawan aiki. Kun san kafirai da kuke jin duk muke faɗi, za ga akwai aiki da suke bayarwa, aiki mai kyau. Wani zubin a turo muku dalma, su gama muku ruwan dalma, kuma sai a kawo muku biredi, a kawo muku biskit, haka da za ga ake yi. Bayan su suka zo suke azabtar da ku, to kuma sai su kawo, su biyo da abinci a kawo a baku. Kai, wayannan imperialist ba karan matsiyatan mutane ba ne ba. Allah tsare mu daga sharrin su. Sai yake cewa ut'ima biha tu'matan min ad-dunya. Kaga akwai ayyukan da suke irin kamar na maganan polio ɗin nan, kaga da aiki ne mai kyau don da ake yi, irin na maganan maganin sauro ɗin nan, gidan sauro nan da ake riba, duk dai sauran irin wayannan ayyukan. To irin wannan aikin idan kafiri ya yi shi, ut'ima biha tu'matan fi dunya, za a ciyar da shi abinci a nan duniya, ma'ana zai ga sakamakon shi a nan duniya. Wa amma mu'min, amma shi mumini, fa inna Allah ta'ala yaddakhiru lahu hasanatihi fil akhirah. Duk wani aikin da kai na alheri, Allah zai maka tanajin shi a nan lahira. Wa yuqimuhu rizqan fid dunya, kuma sai Allah ya ba shi arziki tun a nan duniya, ala ta'atihi, akan biyayya da yawa Allah. Duk wani biyayya da kawai Allah, sai Allah ya baka ladan a nan. Shi kuma kafiri, wani abun da yayi wanda yake mai kyau, musulunci ke son wannan abun, to ba za a bar shi haka ba, za a bar shi, za a jiyar da shi daɗi a nan duniya. Shi kafiri abin da za a mishi kenan. Kamar yadda za ga cewa wani zubin kaga kafiri ko kafira sai su siye keken guragu su ba musulmi. To wannan hakan da ya yi, Allah ba zai bar shi haka ba, sai Allah ya ba shi sakamako a nan duniya saboda adalcin Allah. To amma musulmi in yayi haka, sai Allah ya ba shi a nan duniya ya kuma ba shi a lahira, ma'ana tanajin da aka mishi wannan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, inna Allah la yuzlimu mu'minan hasana, Allah baya zaluntar mumini ga wani kyakkyawan aiki. Yu'ta biha fi dunya, za a bashi wannan kyakkyawan da yi tun a nan duniya. Wa yujza biha fil akhirah, kuma wannan dai abin da aka bashi za a tanajin mai abin da yafi a lahira a matsayin sakayya, ma a matsayin sakamako mai kyau da aka mai. Wa ammal kafir, amma shi kafiri, fa yut'amu bi hasanati ma amila Allah ta'ala fi dunya hatta idza afda ila al-akhirah lam yakul lahu hasanatun yujza biha. Yace wa ammal kafir, amma shi kafiri, fa yut'am, za a ciyar da shi ne bi hasanatin, saboda wasu kyawawan wasu ayyuka wanda yake ma'amila lillahi ta'ala fi duniya, wanda ya yi su wannan kyawawan ayyukan ya yi su saboda Allah, fi duniya, a nan duniya. Zaka ji cewa zai yi wannan aikin ne saboda san Allah. Akwai wanda yake kafiri ne zai sayi keke ba musulmi da ya gani gurgu, ya ce bari ya sauwaƙe mishi yadda zai dinga gudanar da rayuwar shi. Ko kaga kafiri ya ji musulmi ba abinci ya ɗauka ya bashi, ko irin yadda musulmi ke bara ya je bakin coci, musulmi ga kafiri ya ɗauka ya bashi, da sauran duka irin wayannan ayyukan da ya yi su saboda Allah, dan saboda humanity, tausayawa. To Allah Maɗaukakin sarki abin da zai mishi, zai ciyar da shi a nan duniya. Shi wanda ya yi wannan, Allah zai buɗa mishi, Allah zai kawo mishi sauƙi, zai ga haske a nan duniya, zai ji daɗi a nan duniya, hatta idza afda ila al-akhirah, har sai ya kai ga lahira, ma'ana har sai ya tafi lahira, lam yakul lahu hasanatun yujza biha. To a can ne ba zai ga wani kyakkyawa da za a mai sakamako da wannan kyakkyawan ba. A lahira babu abin da zai gani, iyakan a nan duniya da ya gani. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaici wannan hadisin. Sai hadisi na 430, wanda shine za mu Karanta daga shi mun tsaya kenan. Yake cewa wa an Jabir radiyallahu anhu qal, daga Jabir Allah ya shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mathalu salawatil khams, misalin sallolin nan biyar wanda muke yin su a tsakanin yini da kwana, daga sallan asuba zuwa sallan isha, ya ce kamar naharin jarin ghamrin, kamar misalin ƙorama ce wacce ba tsaye take wuri guda ba, mai gudana kuma wacce take mai yawa ita ƙoraman ko, ala babi ahadikum, akan ƙofar ɗaya daga cikinku, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, wanda yake wanka daga wannan ƙorama kullum so biyar, ruwa mai kyau, mai tsarki, mai tsarkakewa. Sai aka samu mutum wanda kullum sai ya yi wanka so biyar. To haka misalin salloli suke biyar. Yanzu aka ce an samu wani mutum kafin sallan asuba har zuwa bayan sallan isha zai yi tsari wanda kullum sai ya yi wanka sau biyar, kuma wankan nan da sabulu zai wanke duk jikin shi tun daga kan shi har tafin shi, ya yi sau biyar. Wannan mutumin za a sami shi da datti? Ba taɓa samun shi da datti. To haka salloli biyar suke da shi musulmi. Matukan musulmi yana yin su, yana tsare su, to ba za a zai gamu da Allah ba tare da an same shi da matsala ba. Wannan salloli biyar ɗin da muka gani, to saboda haka suna da matuƙar muhimmanci ga rayuwar musulmi. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya ruwaice shi. To kaga wannan sai ya zamanto cewa kawai ina ga cikin minti 15 an riga da an gama sallah dai da za a yi, daga ainihin wato fitowanka daga masallaci, daga gida ka zo masallaci, bayan ka ji an kira sallah, bai wuce daga nan ka ji an kira sallah, a tayar da sallah, a yi sallama, komai da komai, minti 15 an gama. Kuma akwai tazara tsakanin kowanne da kowanne, akwai tazara. To mutum zai iya, abu ne da za a iya affording ɗin shi. To mutum in yayi wannan, ga dai albarka da ya samu. Al-Imam an-Nawawi ya ce kalman da ya zo cikin hadisin wacce take bakuwa, da ya ce al-ghamr, yana nufin al-kafir, mai yawa, ma'ana korama da take kenan mai yawa da take bakin wato ƙofar ɗaya daga cikin ku. Mun fahimta ko? Kaga wannan ma kuma cikin wato ni'ima ta Allah na ilimi da kawo. Mafi yawancin mutane yanzu suna rayuwa akwai korama a tare da su aiko. Mutumin da ya ja ruwa na ta rijiya, na bohol kenan, ko ruwan famfo ya kai inda yake, kaga akwai korama tare da shi, shikenan sai ke ta hidimarka. To wannan kaga wannan abubuwa kenan. Kaga wannan ma mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan wani zai tunani, to in aka ce akwai korama a bakin ƙofar yanzu wani daga cikin mu, ta yaya za a samu korama a kofofin mutane? To kaga wannan hanya ce ta inda za a samu sauƙi, ta inda zaka jawo ruwa ya zo har inda kake a cikin ɗaki. Wannan ni'ima ce, kuma sai Allah ya tambaye ka game da wannan ni'ima. Kana ji ana kiran sallah ka ci gaba da bacci bayan ga ruwa cikin ɗakin ka, ka ci gaba da bacci ba kai alaula ka fito ba, ko da bukatan kai wanka ka ci gaba da bacci ba kai wanka ka fito ka zo an yi sallah da kai ba, sai Allah ya ma tambaya game da wannan ni'ima. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi ba su samu haka ba. Su irin ɗakin da muke da irin wannan iska da ke kaɗa muke cikin wannan yanayin, su ba su samu haka ba. Irin abincin da muke ci a gyara, da irin naman nan mai daɗi da za gani ake yi ake ci da sauransu, da irin abubuwa da gani, su ba su samu haka ba. Da irin tufafi da muke sawa haka, muke sawa iri kala-kala, da abubuwan gyaran tufafi da abubuwan guga da ake yi, duk ba su samu haka ba su. Da irin takalma duk da muke sawa, da kayayyakin da suke mana maganin zafi da wanda suke mana maganin sanyi, duk ba su sami irin wannan ba. Mu Allah ya sauwaƙe mana, mun same su cikin daɗi. To ni'ima ce, sai Allah ya yi mana tambaya game da wannan ni'ima. Abinci wannan in ka cika ƙoshi, sai an maka tambaya game da wannan ni'ima. Me ya biyo bayan cin abincin? Ka ci abinci ka ƙoshi, to me ya biyo bayan cin abincin? Sai an maka tambaya game da shi. To duk wayannan in sun tattaru a gaban mutum, za ga cewa bai ganin komai, kawai shi ta kan sheke. Mutum ya zamanto cewa ta kan sheke, baya kallon abu. Zai ce to ni ban ma dai da laifina dai, in sha da laifina din, ba laifukan wasu ba, ni in sha da nawa in iya ainihin wato. Kuma a gobe kiyama fa wani abun ban tsoro, da zaran wato ƙasa ta buɗe an fara fitowa, kafin ka gama tsayuwa da digadiganka guda biyu, za a yi maka tambayoyi. Tambayoyin nan har guda huɗu.
Sai an maka tambaya game da rayuwarka, sai an maka tambaya game da ƙuruciyarka, sai an maka tambaya game da aikinka, sai an yi maka tambaya game da abin da ka samu na kuɗi, ta yaya ka same shi kuma ta yaya ka kashe shi, duk sai an maka tambaya. Akwai wanda yake na magudi ya shigo ciki, na wanda mukan ce corruption, duka akwai, duk sai an maka tambaya, duk sai ka bayar da amsa ta yaya kai ka same su. To duk wannan ya kamata ya ishi mutum, mutum ya zamanto cewa wannan su yake kallo, ba wani abu can na daban ba. To alhamdulillah, za mun iya karanta wannan hadisi na 430, kuma idan Allah ya kai mako mai zuwa za mu tashi akan hadisi na 431 insha Allah. Da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure muna roƙon yafiya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.